Amma yi da tasbihin da tasbaha ko da wani abin da zai yi amfani da shi na lissafi, kamar dan addad ɗin nan, wannan counter ɗin da ake amfani da ita, yi da ita don lissafa abin da yake so ya lissafa, musamman in bai zikiri da zakiri da Allah kasiran ne, bai yi da yawa ne. Tunda ka san shi zikirin in ya zanto in azkar ne wanda yake biyu uku, kaga ba buƙatar sai ka yi wani kwal kwal kwal. Amma in ka za ka yi da yawa 100 ko fiye da haka in kana da himma, to kaga watakila in kana da wani wuri da kake so duk kullum ka yi kamar sa, to kaga ba zai yi ba ka yi dabɗinsa da 'yan yatsa. Dole sai ka samu wani abin da shi zai riƙa lissafa maka. To kusan babu wani laifi a yin hakan, dan mutum ya haka ba laifi. Kuma babu wani cikin magabata da ya haramta hakan. An ruwaito cewa Abdullahi dan Mas'ud yana hana yin hakan. Shi kuma akwai saɓani, shin yana hanawa ne saboda hai'ar da ya ga ana yi, kamar hadisin da aka ruwaito cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi da sauransu, ya ga wasu sun yi da'ira sun tara tsakonkwani a tsakaninsu da wani babba a tsakiya yana cewa ku yi tasbihi 100, sai a riƙa ɗaukar duwatsu ana ta lissafa, ana ta jefa, ana ta lissafa. To ya zo ya caccake su akan wannan lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya je gaya masa, ya zo caccake su, ce kun zo da wata biɗa dan zalunci, kun fi ma annabi da sahabbansa ilimi ne, ma'ana su ba su yi wannan ba. To ya hana su. To shin ya hana su saboda tsakon kwanin da ya ga suna lissafa abin ɗin nan? Da a cikin magana sai yana cewa ku ya fi kamata ku je ku lissafa laifuffukan ku akan ku zo kuna lissafa wani abu da ku yi dan Allah, ku je ku lissafa laifuffukan ku da kiwo Allah. To wasu suka ce saboda lissafin ne da suke yi, wasu suka ce a hay'ar tunda a cikin su akwai wani wanda yake jagaba, shi yake taron lumfashin duka wanda suke gurin, ya ce ku yi 100, in sun gama ce ku yi kaza 100, ku yi kaza 100, ma'ana shine zakirin da yake bada zikirin ana ansa. To suka ce saboda wannan hay'ar ita ce yake inkari, ba addin ba. To amma dai wasu ruwayoyi sun zo suna nuna cewa yakan yi inkarin addin, ya ce shi yana ga kamar ma kana so ka gaya wa Allah, kamar kana yi wa Allah keke da keke fa na fai kaza, kada a zo a rage maka ko wani abu. Ke cewa in haka ne, maimakon ku lissafa hasanat ɗinku, ku lissafa sayyi'at ɗinku mana, ai kuna yin laifuffuka, dan me ba ku lissafa laifi ne kuka yi wa Allah ba, sai dai ku lissafa kyakkyawan aiki nawa kuka yi, kamar kuna jin kamar za a muku runtu, kamar Allah zai muku runtu, a zo ana cewa kun yi, kun yi, ana ba ku yi ba. To banda shi babu wani wanda aka samu yana abin nan din. To shi ma kuma ba wani asar ne wanda yake kai shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa gudun kada a mayar da abin yadda ya koma kamar yadda yanzu ake gani, abin ya koma kamar ana nuna wa Allah addinin da ake yi, tu'allimuna Allah bidinikum, ana nuna wa Allah, sai yana nuna wa har ya sa carbin auye da sauransu. Magabata wanda masu suke riƙar carbin za ka ga cewa suna kaffa kaffa har ba sa so a ga carbin. Ibn Hajar kamar yadda yake cikin Aljawahir wa Durar na almajirinsa Sakhawi, ke cewa Ibn Hajar in an zauna da carbinsa amma a cikin rigarsa, yana jan carbin ana karatu, amma ba ya bari a gani. Ce kuma duk sanda ya faɗi sai an ga canji a fuskarsa, wato da zai faɗo ƙasa su gan shi sai fuskarsa ta canza, kamar zai ji wani abu, an ga kenan ma zikiri yake kenan. To kaga waɗannan su ne waliyai na gaskiya wanda suke yin abu a ɓoye, amma wani zo da tarin abu a sa a gaban mutane a cikin jama'a yana abin da kaga akwai abin nan. Saboda haka waɗannan hadisai suna nuna haka. Akwai ruwayoyi da aka ruwaito na dangane da shi abin da ƙirga tasbihi, kamar hadisin Safiya wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin abin da Mustadrak na Hakim, da yake cewa ita ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajenta ta sanya ƙwallayen dabino wato guda 4,000 a gabanta tana tasbihi da su. Annabi ya tsaya kanta sai yake ce mata laqad sabbahti bi hadhihi, laqad sabbahti bi hadhihi, ala uallimuki bi akthara mimma sabbahti bihi.
Ke yanzu kin yi tasbihi da waɗannan ƙwallaye na dabino, bana sanar da ke abin da yafi wanda kika yi ba? Sai ta ce bala, eh ya Rasulullah, sanar da ni, allimni, sanar da ni. Sai annabi ya ce da ita quli subhanallahi adada khalqi. To shi wannan ruwaya tana da rauni, bata inganta ba, saboda cikin sanadinta akwai Hashim ibn Sa'id wanda shine ya tafarrudi da shi ta wannan ruwayar. Saboda haka abinda da yake sahihi shine babu wani abu da ya hana wannan amfani da wani abu na lissafi idan akwai buƙatar yin haka yayin da za a yi tasbihi da yawa. Wannan kusan da yawa daga cikin malamai sun karkata zuwa ga wannan. Ibn Taymiyyah za mu karanta maganarsa in akwai lokaci. Haka na Ibn Hajar kamar yadda muka yi bayani shi ma, kamar irin su daga cikin magabata irin su Nawawi da sauransu duk sun tafi akan wannan. Har ma daga cikin al-mu'asirin irin su Sheikh abin Muhammad Salih bin Uthaymeen, shi ya tafi akan cewa ba biɗa bane, ba biɗa bane, kawai ala ce, wasila ce. Duk da shi dai ya fi fifita ai amfani da hannu, wanda kuma wannan daman mahalli ne na ittifaki, an haɗu akan haka. Amma wanda ya buƙata ta sa ya hakan ba kuma darriya ba, ba yawo yake da shi ba, ba rataya a wuya ba, ce ta wannan babu komai, amma dai a yi da hannu wannan shi ya fi lada. Za mu karanta watakila maganar sanan gaba idan mun samu dama. Haka nan Sheikh bin Baz shi ma ya tafi akan halaccin amfani da tasbahar, amma yi da hannu shi ya fi don a kaucewa riya. Haka nan daga cikin malamai waɗanda suke almu'asirun da suka tafi akan halaccin wannan akwai irin su Bashir Salman Hassan mawki'insa, shi ma masa fatawa akan wannan, ya tafi akan abin irin su Sheikh Abdulaziz Al-Tarifi da sauransu da sauransu, suna da yawa, kusan duk sun tafi akan wannan fahimta. Akwai wanda suka yi risa'il akan wannan. Suyuti yana da Al-Minha fi Subha, tana cikin littafin sa Al-Hawi lil-Fatawi da ya tattara dukkan hadisan da suka zo akan tasbih. Akwai littafin abin da Nuzhatul Fikr fi Subhatul Dhikr na Abul Hasanat al-Laknawi da ya tattara. Ibn Tulun shi ma yana da littafi, Ahmad Ibn Tulun yana da littafi shi ma akan wannan. Littafai dai da yawa malamai sun rubuta su akan tabbatacci. Bakar Abu Zaid yana cikin wanda suka hana, suka kira abin biɗa. Sheikh Nasiruddin Albani yana cikin wanda suka kira abin biɗa. Sheikh Bakar Abu Zaid yana da As-Subha da ya magana akan tarihuwa wa ahkamuha, ya hukunta mata cewa biɗa ce saboda asali an samo ta daga su magabata, lokacin su babu tasbih. Tasbih daga baya ya samu, amma su lokacin sai dai a tara ko tsakukuwa ko ƙwallon dabino ko abin nan. Daga baya aka riƙa sa shi a zare ya koma ana ja. To duk dai ba bambanci duka wajen dai lissafi ne aka yi da wani abu, sawa'un an aje su a ƙasa ko an zura su a cikin zare, duk dai abu ɗaya ne. Sai dai shi wancan na cikin zare an same su cikin masu bin addinin Buza, masu bin addinin Indiya, abin Hundus, an same shi a cikin Kiristoci da sauransu. To shi yasa su waɗanda suka hana ɗin suka tsananta cewa wani abu ne da ya kama da, sannan kuma ya zama wata hanya ce ta nuna bautar Allah da wasu masu aiki da riya suke yi. Na za a sa shi a wuya, idan inda mutum yana yawo da shi a wuya, to me yake so ya nuna? Za mu karanta magana Ibn Taymiyyah da ya akan wannan, duk da yana cikin waɗanda suke halattawa, amma kuma ya ja kunne ƙwarai da gaske akan wanda suke bayyana tasbih don su nuna mutane su fa masu zikiri ne. So a matsala ce dai wadda tana da sauƙi, kuma janibin haɗarinta wani abu ne da yake bayyananne ga dukkan wanda ya san irin yadda aka bai da shi tasbih ɗin, zai fahimci janibin haɗarinta a yanzu a zahiri yake. Sau aka takaitawa akan abin da ya zo a sunna yana da kyau ƙwarai da gaske. Eh to wannan kuma jika shi wanda ba da alaƙa da wannan. To ba lokaci balle mu karanta magana Ibn Taymiyyah Amma insha Allah ina ga a karatu na gaba kafin mu shiga abin nan zamu karanta magana Ibn Taymiyyah da ta Ibn Uthaymeen, suna da kyau ƙwarai da gaske domin dabdin mas'ala din. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.